Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, barka da zuwa, kuma Allah ya maida malam gida lafiya. Menene fassarar mafarkin bacci?
Mutane da yawa suna ta abubuwa, suna tambayan fassara mafarkin bacci. Kamar yadda ka tambaya kai ma, fassara mafarkin bacci, Shehu Gani Annabulsi ya fassara shi a cikin littafin sa Tafiru, mujalladi na farko, shafi na 355, babu nuni, babu da yake magana a kan nuni, yake cewa idan kai mafarki kana bacci a cikin mafarkinka, to lallai haƙiƙa abin da zai zo ya faru shine alkhairi ne ba ƙarami ba ga dukkan mutane. Saboda Allah ya wa ja'alna nawmakum subata, muka sanya baccin ku ya zama huta. Duk wanda ya ga yana bacci a cikin bacci, wata yalwar dukiya za ta zo mai da zai huta daga dukkan wahalhalu. Fassara mafarkin bacci yana da fassara sama da 32, amma dai a bibiye mu a Fassarar Mafarki TV ko kuma a Tauraruwa TV a satellite, mai yiwuwa za a iya ƙara samun wani bayani. A satellite, a Tauraruwa TV muna nan Fassarar Mafarki TV da muke yi, muke ɗorawa ranar Talata 8 na dare, Asabar 3 na yamma. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai.